Zuciyar jama'a.
Babu abin da ba su yi mana ba, mene ba su ce mana ba, zagi ta uwa ta uba, amma kuma mun ci gaba.
Kai, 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 keep quiet.
Ai da
Ya zan zo in saka gaba ka dinga gaya mana ba abin da ba su ce muku? To su waye?
Yo kawai Ina yin waƙa ne ai.
Me suka ce muku? To waƙa kuma akan wa kake waƙa?
No, ni ba akan kowa nake waƙa ba, kawai ina yi ne.
To amma na ji kana wai zagi ta uwa ta uba.
Ya mana.
To su waye suke zagi?
Kawai waƙa ne zo da haka. Ka san like kamar yanzu a arewa zaka ga mutum yana waƙan habaici, sai a yi tunanin da wani kake. Ba wai da wani nake ba, kawai sample ɗaya kamar concept ɗin waƙa na ne ni a haka. Ka gane? Kowa yana da maƙiya. Yanzu zaka iya tuna maybe kai wani ya taɓa zagin ka, sai ka tuno wannan waƙan da na yi, sai ka ce wallahi an taɓa zagi na baya, shine kawai.
Ok, kai kayi ta ne saboda wasu sun zazzage ka a baya, sai kai amfani da wannan damar.
Kash.
Babu abin da ba su yi muku ba.
Babu abun da ba su mana ba.
Ba fa haka nace ka ƙara maimaitawa fa.
Okay.
Yawwa, ka bi ni a hankali.
Na gane ai.
Ni fa bari ka ji dama. Ni fa wannan waƙar tun da na ji tana ta yawo sai in ji ana more, more, more. Wai ita kalmar more ɗin ma me take nufi?
To, kusan zan ce maka duk wani Bahaushe idan ya ji an ce morewa ko more, ka san me ake nufi. Za ka iya kama ɓarawo ka more, ka sa shi sai ya kuka, cry. Za ka iya samun kuɗinka shi ma za ka more, za ka iya samun motanka ka more. Ga shi na abubuwa da yawa, komai za ka iya morewa. Yanzu kamar hakan nan kaga ai morewa muke tunda AC muke sha.
Ok, ita waƙar salo biyu ne da ita kenan.
Yawwa.
Zagi ta uwa ta uba, sannan kuma more.
More. Ka riƙe ɓarawo ka more.
Waƙa ɗaya kai amma da baki biyu. Me ma'ana biyu.
Waƙa ai ba ma'ana biyu ba ne da ita. Waƙan more akwai darussuka a ciki, akwai faɗakarwa, akwai nishaɗantarwa. Kaga ba ma'ana biyu ba ne. Kusan abu biyar ma, ba ma ɗaya ba ko biyu. Understand?
Kuma na ga waƙar taka ba laifi fa, ta yi trending ba.
Mutane
Akwai time ɗin da na duba ta a top chart namu na Najeriya. Irin kai Rema ma fa yana ƙasa.
Yes now.
Ban gane. Ya kake wani kamar ma irin kama sani kenan.
Na sani mana.
Ta ya ka sani?
Saboda na yi believing akwai abin da ake ganin kamar Hausa ba za ta je wannan matakin ba. Ni kuma na yadda Allah ke yi. Ba wai ka je kai tsafi ko kai wani abu ba.
To ni dai ka bari in faɗa, ba haka na ce in na faɗa ka jaddada ba. Abin da na gani zan faɗa.
To, na baka.
Kai za ka faɗa?
Mm-mm.
Waƙar Rema ma fa a ƙasa na ganta.
Wizkid ma yana ƙasa.
Ƙarya kake wallahi.
Da gaske wallahi.
Wallahi ƙarya kake. Wallahi lazi Wizkid yana na ɗaya. Kai dai ka ci gaba da ƙoƙari dai har Allah ya sa wata ran ka je na ɗaya.
Insha Allah za a je, tunda aka je na 11, kaga wata ran za a bige sauran. Na 10 ma na hau top 10.
To alhamdulillah dai.
A tarihin Hausa waƙoƙi biyu ne suka taɓa zuwa wannan. Daga waƙan Hamisu Breaker sai ta Bilal Billa.
Ka je me?
Wannan matakin ai.
Ka dai sani ne.
Ok, kana so ka ce mu akwai To mu ci gaba da interview.
A'a, a baya. Ba yaro. Kai dai ka A baran canza topic ba dai, kawai dai kayi ƙoƙari dai gaskiya.
Kaka canja maganar, mu ci gaba. To thank you very much.
Sorry ma da Allah. Na san ma mutane da yawa ma wani ma ba sanin ka suka yi ba, kawai mun zo mun fara program ba tare da kama faɗi waye kai ba ma, daga ina ka taso, sannan ma me kake yi. Gaya musu. Ka gaya musu waye kai, me ma kake yi. Ka gane?
Okay.
Yawwa.
So and da farko
Na rantsi da Allah in kai ƙarya sai na tona asiri. Kar ka Na san komai, in ka faɗi wani abu da ba daidai ba, wallahi na ce ƙarya kake.
Me yasa zai yi ƙarya? Dan tsaya, bari in tambaye ka.
Eh.
In ka ce zan yi ƙarya, dama sana'a ta ce.
Ka ga shiru. Ka dai faɗi haƙiƙanin gaskiya.
Kafin dai yanzu bari kafin in gaya maka abin da ka tambaya, social media ba 'yan iska ba ne.
Faɗa wa Ban gaya ma 'yan social media 'yan iska ba ne ba.
Ka ce 'yan social media 'yan iskan banza.
Normally yanzu kai yanzu da aka zo aka tarke ka ana ake tambayar ka abu, sai ka zo ka ce ai kaza kaza ka yi kaza. Kuma ƙarya kake.
Yanzu ni dai abin da nake so ka gane. Ka ga interview ka kira ni na zo. So in ka zagi sana'a na, zan tashi zan tafi ne.
Okay, sana'a ka zaga?
Saboda eh taimaka ma ne.
A ƙarya kake.
Message nawa ka mun kan zo?
Wallahi wallahi lazi ƙarya kake.
Okay, yanzu ma ka ce Je.
Yanzu dai ka gaya mutane waye kai saboda ba kowa ba ne ya san ka. Ka gane?
So and da farko sunana Yunusa Umar Bilyamin, wanda aka fi sani da Bilal Billa a kafafen sada zumunta, wanda na fara waƙa, daga nan na daina waƙa na koma comedy, daga comedy na ƙara ɗan jan baya da comedy na ƙara komawa waƙa yanzu kenan. Sannan kuma ɗan takarar zama actor zai ce, tunda na yi fim yanzu wajen fim uku. So shine dai abin da nake yi ga waɗanda ba su san ni ba.
Iya abin da kake kenan kawai.
Iya abin da nake, ina yin waƙa, ina yin comedy, ina yin fim, sannan kuma ina business.
Wani irin business?
A da yawa business ɗin da nake. Kaga yanzu business Zan faɗa maka.
Tsaya, na gaya ma sharaɗin dokar nan.
Ha.
Wannan wallahi kai sake kai ƙarya. Sai na gaya musu ƙarya kake yi. Ka faɗa musu gaskiya da gaskiya. Na gaya ma ni ba a program da ni a faɗi ƙarya in yi shiru. Wallahi sai na faɗi gaskiya. Faɗi, ina ji, ko in ce suna ji.
Amma ka san kalan mutanen da suke yin ƙarya. Kai haƙuri, ina ɗan
Kamar ya kalan, to kai kai kama da wanda ba za ka yi ƙarya ba.
Ƙarya ban ce ma ba a yi ba. Kowa yana yin ƙarya.
Alhamdulillah.
So amma ina so ka gane in kana cewa zan yi ƙarya, kamar it means na saba ina yi.
Ta fito kenan. Ban ce ma ka saba ba, kawai dai ni a dokar program ina ba a ƙarya.
Alright, Ka ce in gaya ma business ina.
Yawwa, eh, me kake yi?
Eh, business ina na farko, kaga ina ɗaukan hoto.
Na san wannan.
Ya. Na biyu, ina da shop na sai da irin huluna, gilasai. Sai business.
Garanti ne wannan. Na san wannan.
Ina yin harkar gold.
Ƙarya kake. Billahi lazi ƙarya kake. Na rantsi da Allah ƙarya.
Ka daina, wallahi ka daina rantsuwa.
Ƙarya kake wallahi.
Dan Allah ka bari.
Ka tsaya iya kana ɗaukar hoto.
To, tsaya.
Kana da boutique ɗinka da kake sayar da glass da takalma da huluna.
Tsaya in tambaye ka ma.
Fine. It's okay.
Ka yi haƙuri. Ka ɗan bani Ka ɗan bani ɗan time mana.
Kar ka faɗa abin da ba haka ba wallahi. To faɗi, na ji.
In ka ce ƙarya nake, kana da hujja?
Eh mana.
Me hujjar ka?
Saboda ban gani ba, amma da ka ce kana ɗaukar hoto, na sani. Kana da shagon ka da kake business naka, glass, takalma, kaya irin na swag, na sani.
To yanzu a matsayinka na wanda bai san ina yi ba, yanzu na faɗa maka ina yi saboda business ina ne, bai kamata in kawo shi social
To dama shi akwai business ɗin da ake ɓoyewa ne? In dai business ne, kasuwa ne, duk business ɗin duniya me yake nema?
Ni ba zan iya, a'a, business in kana, ni yanzu ba customers nake nema ba.
Mutane. Me kake nema?
Saboda already ina da su, ina da ina, to shikenan.
Ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake.
To shine business ɗin da nake Eh.
Yau guda uku ko? To a cire. Da Allah
Sauran ba sai na faɗa ba, ina da wasu, amma na faɗa ƙarshe su ma ka ce mun ƙarya nake.
Ƙarya kake. Ka gane, ka shiru. Jama'a, wallahi business ɗinsa guda biyu ne. Yana ɗaukar hoto, sannan yana da shagonsa da yake sai da kayan hoto.
Sannan da Allah, I'm sorry, kafin mu fara interview nan ban gaggaya ma tsarika na ba. Ina da tsari.
To.
Kaga abu na farko, misali kaman na mutunta gidan TV ka na zo, kuma ni ba ina kuranta kaina bane, mutum ne da mutane suka san su, suka san ni a social media.
To ah.
Idan kana cewa ƙarya nake ko kana irin aibatawa, kamar ina ga kamar yana over, ka ɗan dinga ɗan ragewa.
Okay, sai in bari kike ta ƙarya a gabana.
Ba ƙarya ba, in ka ce ƙarya na yi ƙarya, ban yi ƙarya ba, ka da hujja.
Ina da hujja.
Me hujjan?
Gashi ban gani ba.
To yanzu sai na faɗa maka.
Ban yarda ba. Saboda ai babu yadda za a yi kana wannan business ɗin baka nemi kwastoma ba, irin manyan mutane wanda suke harka da abun, ka gane, so.
Yanzu mu je. Wannan dai yanzu interview ne.
Hold on.
To wannan interview ne. Kuma misali
Hold on. Yanzu da kace kana da boutique, so nawa kai posting a social media cewa kayan launching shagonka?
So ɗaya.
Ƙarya kake.
I swear. Ko tallan shop ɗina ban taɓa yi ba.
Whatever, amma dai ai ko baka yi ba, wasu suna yi. Sannan an san cewa eh, shagonka ne, ka gane, an sani.
See.
Mawaƙi ne kai, confirm. Comedian ne, confirm. An san wannan.
Yanzu ka san ina da restaurant? Ka san ina da streaming studio? Duk baka sani ba. Ina da gurin shan shayi, duk baka sani ba. Wannan duk matsala ta ce, kuma ba wai so nake ka sani ba.
Confirm, matsalar ka ce.
Yawwa.
So naji, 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 shikenan. Mu dawo gundarin program. Mun gama nishaɗin yanzu, an gama entertainment. Bilal, akwai tambayoyi da mutane suka turo mana wanda suke so ka amsa. Duk da tambayoyin suna da yawa, ba za mu iya cewa duka za ka amsa ba. Amma me za mu ɗauki waɗanda suke ciwo mutane tuwo a ƙwarya mu maka su, saboda ka gaya wa mutane gaskiya abin da yake ciki.
To Allah ya sa mu ji alkhairi.
Okay. Bilal, za mu fara da tambaya ta farko. Duk tambayar da zan ma fa kar kai tunanin ni na ma, a'a. Ba ni na ma ba, mutane ne suka turo. An ce kana lalata mata a social media.
Ban fahimta ba.
Kamar yadda ka ji na tambaye ka, ana gaya ma da ba duk tambayar da ka ji na ma, ba ni na ma ba. Mutane ne suka turo, kuma tambayoyin da aka turo sun fi 1000. Kawai dai na yi selecting iya wanda zan iya tambayar ka ne.
Ina lalata mata?
A social media.
Okay, it means ina abin da nake ina lalata mata, 'ya'yan mutane kenan.
Ka dai musu bayani dai, ban ni ai question aka yi.
Ni ma question din ne ai ban fahimta ba.
So bari ma bayani wari-wari. In ka ji an ce ana kamar mutum yana lalata mata a social media, shi yana sa su suna yin wasu ɗabi'u wanda ba su kamata ba. Ka gane? Wanda ita mace bai kamata a ce tana yin wannan abun ba. Za ta ɗan ƙara Samun popularity su kawai za ta yi. Duk irin wannan abu yana cikin.
To, wannan tambayan dai, duk da tambayan ya yi zafi da yawa, duk wanda ya ce maka ina lalata mata a social media, abu na farko dai dama ƙarya ne. Saboda ni in zaka tashi, ba wai yaban kai ba, ka gane, in zaka sako wayanda ba sa mu'amala da mata social media, ina ɗaya daga ciki. Saboda ni ko lokacin da zaka ga ina irin comedy sosai, zaka ga comedy na babu mata a ciki. Sannan na san dalilin da yasa za mu wannan tambayan. Akwai time ɗin da muka yi case da Hisba, time ɗin da wani guy, wani ɗan Zaria, na manta sunan shi, ya fito yana cewa ai Bilal yana kawo ƙananan yara social media, yana lalata su da sauransu. Na san saboda shi ne mai bi aka ma wannan tambayan. So ni ba haka nake ba. Duk wacce ta ce na lalata su social media, ƙarya ne. In kuma tana da hujja ko kuma wani abu, za ta iya fitowa ta gaya social media ga yanda na lalata ta, ko kuma na bata wata shawara mara kyau na ce ta je ta yi. Amma wannan ƙarya ne kawai.
Mai tambayan nan, ka ji amsar da ya bayar. So za mu tafi tambaya ta biyu. Mai tambaya ta biyu ya ce an ce kana da girman kai, sannan kana da raina mutane.
Eh, wannan question ɗin, ka gane, ni ba san me yasa suke yawan yi ba, mutane ke mun yawan mun ita ba, ma kai ba, ko ba interview ba, ko mun haɗu da mutum irin wai mun yi irin mu'amala, ko irin na gaida mutum mun gaisa, wai sai ya ce aka ce mun ai girman kai ne da kai social media kaza. Wai to wai dan Allah dan Annabi, ta yaya ake gane mutum yana da girman kai? How?
Bari in baka misalai. Yadda ake gane mutum yana da girman kai, misali yanzu. Kaddara ka zo guri, za ka ga mutane. Maybe wasu sun san ka ko ka san wasu a ciki, ko kuma a wasu ba su san ka ba. Kawai za ka zo sai ka kalle su, za ka musu kallon raini. Ko kuma a'a, in an zo gurin taro na mutane, kawai ka nuna kai ka fi kowa. Ka gane? Gani kake kawai kai ba wani, kawai duk daga kai ba kowa. Ka gane? Sannan irin waya, irin mutum ya kira ka a waya kawai ka dinga rejecting, wannan me zai mun, takura mun yake wa, duk yana cikin
To, abubuwan nan da ka faɗa, na farko ni duk inda zan je, saboda ni ko baka san ni ba, a ko ban san ka ba, maybe kai ka san ni social media. Kuma babu social media, ni musulmi ne, ya kamata in na zo gurin kan maka sallama. Wannan ƙarya ne. Sannan wai a ce ko an kira ni a waya, number ta ko da yaushe yanzu haka zaka iya dubawa ka gani. Ka gani, ko da yaushe cikin kira waya ta take. In ka kira ni zan ɗaga. In ina wani abu ne ba zan samu damar ɗagawa ba, zan ɗaga ba. Banda wannan, rena mutane ƙarya ne, ban yi. Sannan nunawa na kai ko kuma na fi wani, ba ni ban taɓa nuna na kai a social media ba. Amma dai duk inda na je zan girmama kaina, zan yadda da abin da nake yayi daidai ne. In ba daidai ba ne ba zan ɗauka, na san wannan ba daidai ba ne. Amma duk abin da nake yi daidai ne kuma na tabbata na yi mai kyau, zan yi proud in kaina na yi. Tunda ko jama'a ba su nuna ba, ya kamata in yabi kaina, in ji na ji daɗi. Ka gane ai? Yauwa.
Mu tafi tambaya ta gaba ke.
Eh, mu tai.
To, tambaya ta uku ya ce, me yasa ka zaɓi rayuwar social media a ƙarancin shekarunka, wanda ya kamata a ce makaranta ka ba muhimmanci?
Makaranta? To ba sai kana da dama za ka yi makarantar ba.
Ba ni za ka gaya ba, wanda ya tambaye ka za ka gaya.
To wanda ya mun wannan tambayar, na ma ji daɗin ta. Saboda a kullum mutane, kullum duk wanda zai maka magana, abu na farko yana duba success, yana duba ci gaban da kai, yana duba mistake ɗinka. Kana yin mistake, yanzu za a ɗauko ka social media fa ca ba wanda zai zo ya zauna da kai. Me kake da buƙata? Me matsalar rayuwarka? Duk babu. Ba wanda zai san ya kake ci, ya kake sha, duk babu. Bari dai in dawo kan main question. Dalilin da yasa bana yin makaranta, ina kan hanya zan shiga ba da daɗewa ba, dan yanzu ma ina nan na yi applying, in Allah ya yarda zan tafi. Sannan a baya dalilin da yasa shekara 2 zuwa 3 nan kaga ban yi school ba. Tun time ɗin da muka sami issue na Maryam Abacha da suka ce za su bani scholarship, da har wannan abin ya faru ya dai wuce wannan. Ban yi ba, ba ni da damar yi ne. Ba wai kuma kuɗin yi ne ban da shi ba, ina da shi. Ba zan iya barin wannan comedy in tafi makaranta ba, saboda da comedy nan ina ci da kaina, ina ci da wasu, da iyayen wasu ma, ba ma iyayena ba. Ka gane ai? So ba zan iya ajiye comedy in tafi makaranta ko in ajiye waƙa in tafi makaranta ba. Bayan na sa akwai wanda da yawa, ba wai na ce makaranta mara abu ba ne mara kyau ba. Akwai wanda da yawa sun yi makaranta amma na fi su rufin asiri. Mutum da digiri zai zo, normal na san yana da digiri ya yi makaranta, zan ɗauki kuɗi in bashi. Mutum bai da wayan da nake riƙewa, wani mai digirin bai riƙewa. Motar da nake hawa, wani mai digirin bai hawanta. Kayan da nake da su, duk irin wannan. Amma fa ban ce makaranta ba ta da kyau ba.
Makaranta abu ne mai kyau, saboda ni ma yanzu kuma zan shiga, saboda na tabbata yanzu ƙarfi na ya kawo da zan iya riƙe kaina school kuma in ci gaba da abin da nake yi. Wannan shine.
Ok, to kai kaji amsar tambayar ka.
Ya.
Ga wata tambaya ta ban dariya.
Allah ya sa dai tambayan ba mistake bane, in mistake ne kakkai.
Wallahi sai na yi ta ko me.
Sai ka yi.
Ai rubuto ta aka yi.
To mu tai ka tambaya, ka tambaya ai.
An ce soyayyar ku da Farida ta yi ƙarfi har an fara magana aure.
Suka ce?
Ya ce ne.
Okay, wai na The Game kenan, fim ɗin The Game.
Which kind the game?
Wanne kake nufi?
Reality ake magana a nan, kana magana wani the game. Ina game yake nan?
Kana nufin za a auri Farida?
I don't know. Ni na tambaye ka, na gaya ma da abin da zan gaya ma nan ba ni na.
To abu na farko, ka san aure ne Allah ke yi. Kuma duk wanda kaddarar shi ta sauka cewa zan auri Farida.
Kai, hold on. Hold on. Wannan tambayar za Ai ba ka tafe ta, ba na son ka amsa ta inda kawai straight forward za ka je ka.
Ta nake so in gaya maka. To ƙarya ne.
A'a, bari in ƙara maimaita ma dai ka ji.
Eh.
An ce soyayyar ku da Farida ta yi ƙarfi har an fara magana aure.
Ƙarya ne. Babu soyayya tsakanina da Farida in ba soyayyar da muke ta da ake cewa soyayyar da muke ta 'yan uwan juna.
Kamar ya?
Eh mana, ai Kannywood ce, ni kuma ni mawaƙi ne, to kuma jinin mu ya zo tare. Ni ma kuma ɗan Kannywood ne nan ba da jimawa ba.
Ok, baka ma shiga Kannywood ɗin ba.
Ban shiga ba, amma Kannywood tana supporting ɗina over, ka gane, ban da ya ake cewa ban da license ne ko? Ban da license, to kaga ban shiga Kannywood.
Ka je CTV gurin.
Insha Allah zan je kuma ba da jimawa ba. Ko yau ma ko gobe.
So yanzu shi wannan wanda ya tambayan nan kai tsaye kawai ƙarya ne.
Ƙarya ne. Kawai wannan ya haɗa kayan shi ne ya tambaya. Kuma shi lamarin aure in ya kama ai sai a aure ta, ai Allah ke yi ko?
Kai gaskiya ce ba za ka faɗa ba. To wai tsaya, ina zuwa da Allah tsaya.
Na faɗi gaskiya mana.
To me ma dan ka fito fili ka faɗi gaskiya?
Kai ma in Allah ya tsara za ka iya auren Farida.
A'a, ni ba zan aure ta ba saboda ai ba budurwa ta ba.
To ai shi fa lamarin Ubangiji aka ce.
Ban ma san ta ba, bata san ni ba. So no, a'a.
Ka rabu da soyayya.
Duk da haka. Okay.
Yawwa, yanzu za ka iya ganin abu yanzu ga maka shi kenan.
Kawai dai kai dai kana son ta kuma za ka aure ta.
Ni ba soyayya muke da Farida ba, kuma babu abin da ya haɗa ni da ita in ba wannan mutuncin da ake yi. Amma in Allah ya ƙaddara ai ba abin mamaki ba ne.
Tambaya ta gaba. An ce ABG ne yake rubuta ma waƙa, waƙan More ma shi ya rubuta.
Manaja na?
A'a, ni ban san waye ABG ba.
Okay. So ƙarya ne, ba shi ba ne.
Kai tsaye ƙarya ne ba.
Eh to, ka ce in daina dogon bayani.
Eh, gaskiya dai haka ne.
To ƙarya ne ai.
To kai wanda ya tambaya cewa ABG da yake rubuta Bilal waƙa, to haka wani.
Ƙarya ne.
Ya ce ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Manajan shi ne. So shikenan, ina ga za mu taƙaita tambayoyin mutanen na haka kawai.
Sai me, an gama?
Kamar ya an gama. Ni ya kamata in da in zazzabga ma tambayoyin.
To tambaya.
Saboda in muka ce za mu dinga tambayoyin wani, za mu dinga lissafo tambayoyin mutanen.
So amma har kullum ina ƙara gaya maka, kar ka manta tambayar dai ai mai kyau. Saboda akwai tambayar da za a yi maka ba ta da amsa.
Ba wata tambayar da ba ta da amsa, sai dai a ƙi amsa ta.
Shine ai rashin babu.
Me kake so ka zama a rayuwarka?
Me nake so in zama?
Eh, wannan tambaya ta ce ko kuma tambayar program ɗin nan ce.
You mean my dream? Irin dream ɗina ko?
Eh, ka shi ma.
So gaskiya abubuwan da nake so in zama straight forward suna da yawa. Amma dai na farko daga cikinsu, ina so a ce ka san mutum ɗaya baya zuwa wani mataki a rayuwa, dole sai da waƴansu da suke dafa mai.
Fim kenan.
Ni ina so a ce yau Bilal Billa ya kai Hausa wani guri da bata taɓa zuwa ba, ba ta zuwa. Ko in ce ba a zuwa, amma dai ba a taɓa zuwan ba. Ya zama mun kai, ni ɗin na kai ta kuma da taimakon wayanda muke tare da su. Na kai ta wani mataki inda bata je ba. The first dream. Sai dream ɗina na biyu, ina so in gama da duniya lafiya. That's the main dream. A ce yau na gama da duniya lafiya, alhamdulillah.
To kai ga mai wayo kenan.
Ba wayo bane, gaskiya ne.
Irin dai duk bala'in dai da za a yi dai duk tsiya dai ka
Yanzu in ka tambayi wani dream ɗin shi, zai gaya ma yana so ya sha giya, yana so ya kaza, ya kaza, ya yi tattoo, ni duk bai burge ni.
Kai dream ɗinka kawai guda biyu ne.
Dream ɗina biyu.
Ka je international kuma ka gama da duniya lafiya.
Kai Hausa. Eh. A yanzu ma international ne dai.
A'a, tukunna dai yaro.
A'a wallahi, ba a Najeriya kaɗai aka sani ba.
To wace ƙasa aka sani?
Suna da yawa, kai ma ka sani.
Lissafo su.
A sani Niger.
Nijar ai ka ɗau Nijar ai
International, in aka ce international kawai international, oga.
Nijar ai kaman gida ce nan. Dan Nijar yanzu zai zo rayuwarsa Yawwa, kai addu'a dai ka je international din.
Na yadda, to zan je international insha Allah.
Amma ka ce Nijar da Najeriya duk ɗaya ce.
Insha
Kake tunanin an ji ka a Nijar ka dinga claiming wai international aka ji ka.
Cho cho cho, no working. Ai ba ya Nijar kaɗai aka sanni ba.
Eh, ka dai tsaya iya na, amma dai Nijar da Najeriya abu ɗaya ne.
Ba matsala.
So, wace shawara za ka ba yara 'yan uwanka masu sha'awa irin harkar ka? Kuma wallahi ka gaya musu gaskiya, in ka ɗora su a keken ɓera Allah yana gani.
Shawaran da zan bawa duk yara masu shekaru na da wanda suka fi ni ma da wanda ba su kai ni ba, akan suna so ka zama mawaƙi ko kana so ka zama content creator, I mean comedy kenan da sauransu. Abu na farko da zaka fara yi, believe, ka yadda Allah ke yi, ba wanda zai kai ka wani mataki a rayuwarka. Babu, in ba Allah ba, ba wanda zai maka. Second, ya zama kana sallah, kana bin iyayenka. In baka sallah dama ka kurɓe, ka lalace.
Ok, kai yanzu kamsu salawatin nan.
Ba nan ba ita na zo in faɗa ma ba.
Ko Ai ina so ka gane kai irin dai.
Ka gane? Wannan rayuwa ta ce, ka gane, in na gyara yau ɗina, gobe na za ta yi kyau. Za ka lalace in baka sallah ne. Yauwa. Kuma ka bi iyaye, addu'an nan ka rena ta. Duk daren duniya kuma kowa ka zama a rayuwarka. In dai ba wai kwanan ne, in dai ba wai matakin rayuwar ne ya canja ba, ka dinga komawa gaban iyayenka ko ƙarfe ɗin 4n asuba ne. Ka je gida ka kwanciyar ka, kar ka tafi wai hotel ko wani guri ka kwanta. Yauwa, saboda ni yanzu na gaya ma wani abu, na rantse da Allah za ka sha mamaki.
Kar ka gaya mun.
Wallahi sai na faɗa ma.
To amma dai ni ai ban buƙaci.
Wallahi sai na faɗa ma.
To me yasa za ka gaya mun?
Alejo, ka san me?
A'a. Kash. Waza. Ni nake tambaye ka ko kake
Ni ban taɓa ganin interview a irin ka ba. Kana katsa mutum.
Kamar ya? Ba katse ka ne ba, ni ne nake da hurumin ban baka dama ka tambaye ni ba.
Mutai, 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 ka ci gaba da To bai ga magana. Wanda yake so ya zama yayi, in dai ya tabbata abin da yake so, abin da nake yi mai kyau ne, zaka iya yi, Allah ya baka sa'a. Amma in kana da damar yin makaranta, ka ajiye wannan a gefe ka je kai school. Kana ɗan yin school ɗinka sai ka haɗa. Ni shine shawara. Yawa. Na kusan daina ba da shawara ma. Tun ko me ya ga dama ya ai rayuwar shi ce.
Kar Allah ya sa ka bayar da shawarar fara.
To sai ka zo ka faɗa ya zama wani abu daban.
Kamar ya zama wani abu. Kai ba shawara
Yanzu na ce mutum kai ya comedy ya je makaranta, ko kuma kan mutum ya yi waƙa ya tafi makaranta, sai ya zama wani abu.
Kai ba shawara aka baka ba.
Ni ba wanda ya ban shawara ne.
Ba wanda ya baka shawara.
Wai ka ban shawara ka ce min kan in tafi makaranta ne, ko ka taɓa zuwa ka ɗauke ni ka kai ni school? Allah ne yake.
Waye ga ba shawara aka ce ai.
Mutai, mutai, mutai.
Ai shawara aka ce.
Mutai, tambaya ta gaba.
Ah, yaushe za ka yi aure?
Aure? Kai, wannan tambayar naku ne yana mamaki wallahi. Yanzu kai yanzu ya aka dube ni, kai malam mai tambaya, ka ce min ya zan yi aure? Ta ya zan yi aure, malam mai tambaya? Aure lokaci ne, in Allah ya kawo zai, amma yanzu dai wallahi ba zan ba. Wallahi tallahi ba zan yi aure ba.
So ka ce Farida ba budurwarka bace ba to. Domin kore wancan shakku da tantama, ka faɗi wace budurwarka.
Budurwata? Yau, Allah ya sa mu dace. Sai mu ta tambaya ta gaba.
Wa? Dama tun da muka fara program ɗin na yin skipping question guda ɗaya.
To babu.
Ke
Ba zan iya faɗa sunanta ba a social media.
Zan faɗa.
A'a, ina da budurwa amma ba ba 'yan media ba ce ba, kuma bai kamata in kawo sunanta media ba.
In faɗa? Ni in faɗa in guess?
A'a, wannan matsalar ka ce ba ta A'a, wallahi.
Matsalar ka ce ne. Ok, shi ne yanzu ka ce kana da ba ranar yin aure, amma kuma an ce wace budurwarka, ka ce kana da budurwa.
Ina da budurwa.
To me yasa zaka kula 'yan mutane ba aure zaka yi ba?
Lokaci.
A'a, to kar ka ƙara kula ta.
In tana so na kuma sai in ce mata tsaya ka ji mana, dan tsaya mana.
Kai, kaga. Bari ka ji, ai mun gama program ɗin ma. Bari ka ji. Yanzu ai mun gama amsa tambayoyin mutane ko to umarni zan baka.
Umarni?
Eh, kaga yarinyar da kace kana so, ka je gidansu ka gaya mata cewa kai yanzu ba aure za ka yi ba, don haka ta nemi wanda ya ta tabbatar tsayayye ne zai aure ta.
Ka ji wata tatsuniya. To kai yanzu maimakon wannan gyaran da kake, ai ba wai gyara kake ba, kana nema ka ɓaro wani abu.
Ba magana ɓarowa ba ne.
Yanzu na je na sami yarinyar na haɗi mata na ce ban san ta. Wallahi za ta iya kashe kanta.
Kamar ya ta
Da gaske, saboda na ɓaro mana, na ɓaro jaraba.
Saboda an ɗaura muku aure ko kuma tare aka haife ku ko?
Alejo, baka san soyayya ba, ka bari ka fara zaka gane.
Ok, kai yanzu ka yi zurfi a soyayya?
Sosai kuwa.
Shekarar ka nawa?
Ƙwarai ma kuwa, soyayya ba ruwanta da shekaru.
To wallahi dai na gaya ma.
Wallahi.
Kake tunanin wai shawara nake baka, umarni nake baka.
To za a duba.
Duba.
Eh mana.
Ai kawai ka ce to.
To wai yanzu ya za a yi tana ƙaunata, ina son ta, tana sona, sai in je in ce mata ba na son ta?
To gobe ka tura.
Ina zan tura?
Gidansa ai magana a ce Ok, to ko ba za ka tura ko?
Sai dai in tura ƙofa. Eh mana.
To billahi la ilaha illa huwa kan ƙara kai.
Bata isa bane, ya haƙuri, tsaya ka ji, kana ji, bata isa aure bane.
Kaga. Kai ma baka To ku haƙura dan uban ku.
Ni ma ban isa ba. Ko?
Eh.
Yau mu da ba shaye-shaye muke wato.
Duk da ba kwa shaye-shaye. Ku haƙura.
Ah, da Allah ka bari ba wannan batu, da Allah, da Allah ba ga batu.
Ok, ba za ka haƙura ba ko?
A gaskiya dai akan ta ban iya haƙura wallahi.
Allah Ubangiji ya sa in gano gidan su yarinyar nan, zaka ga iya shege.
Allah in ka je ba baka aika komi wallahi, baka iya gurin ga.
Baban ta zan je nema in ce masa ni kanin baban ku ne.
Kai, wallahi. Yo ya san na yi.
A to ni to shikenan da ya san ka, duk yan uwanka da iyayenka ya san su.
Bros, a gidan su yarinyar na wallahi komi baka iya. Baka samu komi wallahi, haka zaka ta yi.
Allah.
Da Allah mu je mu tai gaba, mu tai gaba.
Ba maganar mu ta gaba bane wannan shawara
To ai na haɗi ma abin da zai faru, ka gane?
To shikenan jama'a.
Ah, mu tai gaba kawai.
So yanzu sai kaga ya isa, zan yi closing shi.
To amma kafa ku ce Hausa na ina iya canja Hausa. Ka ku je ina na haɗi mu tai, ina son abin ne shi yasa nake yi.
Sabon dialogue ne aka baka.
Yawwa.
Wani cast, wani character ce aka baka a wani shirin.
Eh, Hausa 'yan garin can ne. Sokoto da 'yan Kebbi.
Shine ka zo nan kuma sai ka zo
Ina son saboda budurwa ta, to yarinyar ce ma take magana.
Okay, yanzu oh, ka ban hint.
Shi yasa-
Ka wasu 'yan Sokoto ce.
Mutai.
Dan ubanka bari ka ƙara cewa zaka je Sokoto ba, billahi lazi zan sa in ba har gidansu.
To ai bata sai ina son au. Mutai. Mutai, mutai, mutai.
Kin ji?
Mutai.
Tare da Allah kin ji?
Wallahi ba ita bace, ina da 'yan mata na da yawa a ɓoye.
Ya isa malam, zan rufe shirin tunda ka riga ka tona kanka asiri. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin mu mai suna Zuciyar Jama'a. Wanda
Gaskiya Halejo yana da magana, wallahi baka iya closing ba, ni zan yi.
Yawa. Close it.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na
Na me?
Zuciyar Jama'a da an dawo to. To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zuciyar Jama'a. Kada ku manta, za mu ci gaba da kawo muku sababbin shiri da sababbin fuskoki domin ku ci gaba da nishaɗantuwa, faɗakarwa da tare da abubuwa cikin wannan shiri namu na gidan TV Pillars Studio Session. Allah ya sa mu dace.
Wallahi ba biyan ka zan ba, duk wannan abin da kake kana tunanin wai wallahi ko naira ɗaya ba zan baka ba.
Allah na.
Zuciyar Jama'a.